Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je ana ci gaba da tattaunawa kan addu'ar da Sheikh Ali Isa Pantami ya yi akan jam'iyyar PDP a lokacin Goodluck Jonathan kan rashin tsaro. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. A kwanakin baya Sheikh Ali Isa Pantami ya kawo dalilan kan yi wa jam'iyyar PDP mummunan addu'a saboda rashin tsaro. Ya ce ya yi hakan ne saboda abin da mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro na wancan lokacin Andrew Azazi ya faɗa akan Boko Haram. Rahoton Channel TV ya nuna cewa tsohon mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Andrew Azazi ya ɗaura karuwar hare-haren ƙungiyar Boko Haram kan rikice-rikicen cikin gida na jam'iyyar PDP a 2012. Janar ɗin mai ritaya ya bayyana hakan ne a rana ta biyu ta taron bunƙasa tattalin arzikin yankin kudu maso kudu, inda aka tattauna matsalar tsaro da ya dabaibaye Najeriya a lokacin. Yayin da yake bayani kan yadda hare-haren Boko Haram suka karu, Azazi ya ce ba mu samu irin wannan yawaitar tashin hankali a Najeriya ba sai lokacin da shugaban kasa na yanzu ya bayyana cewa zai saya takara. PDP ta yi kuskure tun daga farko, tun daga lokacin da ta ce mutum kaza zai iya mulki, wani kuma ba zai iya mulki ba, bisa dokoki da ka'idodin PDP, ba bisa kundin tsarin mulkin kasa ba, kuma hakan ya haifar da yanayi da ya kai ga abin da ya bayyana yanzu. Ya kuma bayyana cewa hare-haren bumabumai da hare-haren kunar bakin wake da karya gidajen yari da suka addabi arewacin ƙasar ana iya danganta su da siyasar wariya da PDP ta yi a yankin. Shugaba Goodluck Jonathan ya nuna mamaki kan kalaman Andrew Azazi a yayin taron tattalin arzikin yankin kudu maso kudu, inda ya ce tsarin rabon mulki na jam'iyyar PDP ne ya hasada matsalar tsaro a ƙasar. Daily Trust ta rawaito cewa tsohon shugaban ƙasar ya ce, "Na karanta wasu jaridu inda wasu 'yan jarida suka rawaito abin da aka ce mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro ya faɗa. Har sai na karanta rahotonsa da kuma sauraro abin da ya faɗa da kansa, ban san abin da zan yi ba. A matsayinmu na mutane muna iya saɓani domin cimma matsaya. Shi yasa masu riƙe da makaman siyasa irin mu dole mu yi takatsantsan wajen abin da suke faɗa, domin mutane na iya kallonsa ta wata fiska daban. Amma kamar yadda na faɗa, har sai na saurare shi da kaina, ban yarda cewa yana nufin rikicin neman mulki a PDP ne ke hassada rashin tsaro a ƙasar ba." To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.